Gwamnatin jihar Bauchi ta yi alƙawarin marawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars baya domin samun nasara a wasannin da za ta buga na nahiyar Afirka, gasar cin kofin Confederation Cup. Kwamishinan harkokin wasanni da ci gaban matasa na jihar ta Bauchi, Alhaji Adamu A. Manu, shi ne ya bayyana hakan lokacin da ya karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, Siraji Sha'ibu Yahaya Jambula, ofishinsa a garin Bauchi. Manu ya bayyana jin daɗi inda Kano Pillars ta zaɓi filin wasa na Tafawa Balewa da ke garin Bauchi a matsayin wurin da ta dinga buga wasanninta na gida a gasar cin kofin na nahiyar Afirka. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar ta Kano Pillars, Alhaji Siraji Sha'ibu Yahaya Jambul, ya ce sun zo garin na Bauchi ne domin su nemi amincewa daga gwamnatin jihar Bauchi su fafata wasanninsu na gasar ta Confederation Cup. Ya kuma tabbatar da cewa sun zaɓi Bauchin ne domin tsohon tarihin alaƙa da take tsakanin jihar Bauchi da jihar.